A yanzu haka dai kasuwancin watan Ramadan na kawo manyan sauye-sauye a harkokin kasuwanci na matasa a sakamakon dai rungumar sana'ar 'ya'yan itace da sauran kayayyakin marmari daban-daban da ke samar musu da kuɗaɗen shiga don dogaro da kai, abin kuma da ke taimakawa ɗaruruwar samari da 'yan mata ayyukan yi.
Kasancewar lokacin watan azumin Ramadana lokaci ne na harkan kasuwan gwari, kuma matasa sukan shigo sosai da sosai gaskiya, wanda suna rungumar sana'an ko da yaushe, kuma sana'a ce wanda yawanci duk wanda ya kai azumi burin shi ya dan samu dan abu mai kayan marmari irin waɗannan haka ya dan sa a bakin shi. So hakan ya sa matasa sukan shiga ciki, kuma akan gansu ko da yaushe, musamman irin wannan lokacin.
Babu shakka dai masu safara da fatocin kayan marmari daga ƙasa da ƙasa zuwa Najeriya sun bayyana yadda zuwan azumin watan Ramadan a kowace shekara ke sauya tunanin matasa akan rungumar sana'ar kayan marmari.
To kaga kamar ita kankana, da farko muna kawo ta a Nijar, ana kawo ta a Chadi, ana kawo ta daga Kamaru, kuma yanzu mun dawo gida Najeriya, kaga Sokoto suna nomanta, Kebbi suna nomanta, Jigawa suna nomanta, Maiduguri suna nomanta, Yobe suna nomanta, jihar Kano suna nomanta. Ƙasashe da jihohi da dama a Najeriya kusan rinjaye suna noman kankana, sakamakon noma ne wanda yake mai albarka. Idan ka tsaya ka duba yadda ake sai da amfanin gona bana, to ba wani amfanin gona wanda ya kai kankana.
Wani binciken masana tattalin arzikin ƙasa ya nuna cewa karyewar farashin kayan a wannan shekaran da kuma dai sauƙin samun su ne dalilin da ya sanya matasa da sauran al'umman gari shiga wannan harkan.
Kasuwa dai tana tafiya a hankali, kasuwar bana, amma ba kamar kowace irin shekara ba. Kuma matasa sun mai da hankali a kasuwar na 100% saboda yanayin kasuwancin zaman da suka yi na banza, sun shigo su nema abin da suka ci domin su kare mutuncin kansu. Ya fi zaman na banza za a ce wannan ya kaza, wannan ya kaza. Amma alhamdulillahi, a kasuwar mun gode ma Allah da yanayi na canjin rayuwa. Sannan a kasuwar mu ana sai da watermelon, ana sai da abarba, ana sai da apple, ana sai da ayaba, ana sai da apple da duk kayan da ka sani bakin gwargwado ana sai da a kasuwar nan.
To su ko dai masana tattalin arziki da tsaro bakkinawa suke da cewa dubban matasan arewacin ƙasar ne ke wannan sana'ar a lokacin azumin watan Ramadan, lamarin da ke bunƙasa cinikayya da tattalin arzikin ƙasa.